Cikin mulkin shi da kuma al'amuransa gaba ɗaya. Ina shi da manzo rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawon Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan hutuba tana tsokaci abin da akan abin da ya shafi ashabab, su ne samari matasa. Samari matasa, matashi, a wace marbaha kake a lokacin da kake cikinta? Me kake aikatawa a lokacin da kake cikin rayuwa? Me kake tunani a gaba inda zaka? To wannan shi a taƙaice abin da kuɗi ba za ta karanta da mu insha Allah. Ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah shine ya halicce ku daga rauni, ya halicce ka daga rauni kafin ka zama ɗan adam. Daga raunin nan sai Allah ya sanya ƙarfi bayan rauni. Rauni kana an halicce ka kana jariri, baka san abin da kake aikatawa ba. Allah yana raya ka a hankali a hankali sai ka kai lokacin girma, ƙarfi ya kama ka, ka san abin da kake aikatawa. Daga nan kuma, daga wannan raunin, daga wannan ƙarfin da kake ciki, me zai biyo baya? In Allah ya raya ka, tsufa zai biyo baya. Kana marbaha ta farko, kana jariri, kana ƙaramin ka, kafin ka kai munzulin balaga. Ka kai munzulin balaga daga shekara 14 abin da ya kai shekara 40. Shekara 40 duk shekaru ne na matasa majiyin ƙarfi, wanda ko da kai a kai addini inda ba a so sai ya isa. Idan ya kora ya kama, in an kore shi ba za a kama shi ba. Ya kai matuƙar ƙarfi kenan. Da wannan marzaha shekara 40 marzaha ta matashi. Daga wannan ƙarfin Allah ya raya ka, me zai biya? Sun tsufa. Tsufa ya kama, yanzu ba abin da za a yi. Abin da an aikata ya rige ya gabata, abin da ya wuce ya rige ya wuce. Ba a hankali ba, abin da zai biyu ba sai da na sani, in ba a aikata aikin ƙwarai ba, in ba a yi riko da addini ba, a yi ta tunani na banza wanda ba zai amfane ka da komai ba. Kana cikin tsufa, wani tsufan bai san ma abin da yake ba, irin waɗanda suke zuwa arzalul umr kenan, kaskantaccen tsufa. Za ga wani tsufa saboda kwanciyar ta tafi a banza, babu addini, babu karanta da addini, babu fahimta addini. Duk inda ya samu dama, ko ga mutane ko zai tsuguna shi fitsari, ba ruwa ne, don bai san abin da yake ba. Yaro ɗan shekara 8 ma ya fi shi hankali, kuma ya fi shi azanci. Kaga an kai wani tsufan da bai da amfani kenan, kuma abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata. Bayan wannan, Allah yana halitta abin da yake so, kuma Allah shine masani ga abin da kuke aikatawa, kuma Allah shine mai iko. Ya kai matashi, ka sani ƙarfinka, kana cikin ƙarfi, to daga nan kuma ba abin da zai same ka sai shine tsufa. Daga tsufa kuma shi kenan, ba abin da duk abin da ya riga ya gabata ya gabata. Ba abin da yake sa wasu Larabawa kuka shine mutum ya rayu sama ga shekara 50, shekara 60, amma sai yanzu a bashi ta bai aikata komai ba na addini, ya more marayuwa ta lokacin da yana matashi. Duk inda aka yawace yawace ba manufa addini ba, kuma babu addini a gabansa. To za a rinka waɗanda suke tashi su bashi labarin abin da aikata na da rasa ne, sai shi kuka, kuma abin ya riga ya wuce. Ya ku bayan Allah, shin wai samarin yanzu shin sun yi kama da samarin jiya? Matasa na yanzu ga lokacin da muke ciki, shin sun yi kama da matasa na wancan lokaci da ya wuce? Shin iyaye masu tarbiyya na yanzu sun zo daidai da iyayen da sun ka wuce na da, masu karantar da 'ya'yansu, su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su aza 'ya'yansu ga hanyoyi ƙwarai, da 'ya'yansu da waɗanda ba 'ya'yansu ba suna kula da su, saboda sanin ƙa'ida irin ta tarbiyya?
Shin da iyaye na yanzu da kakanni na yanzu sun yi daidai da wa'yancan? Gaskiya ba su yi daidai ba. Da kowa ya sani, makwabci yana da iko ga ɗan makwabcinsa, yana da iko duk abin da ya gani na laifi ya labtar da shi. Aboki yana da iko ga ɗan abokinsa, duk abin da ya na laifi ya ladabtar da shi, ya aza shi ga hanya ta ƙwarai. Ba ma makwabci, a shiya ma, idan akwai dattijo a shiya, to ba wani wanda ya sai aikata wani abu. Duk wanda ya watsawa ya tsawatu. Yanda bai son ɗan shi ya lalace, haka bai buƙatar ɗan wani ya lalace. Yanda bai son ƴar gidan shi ta lalace ta zama yarinyar banza, haka bai buƙatar ɗaya wani ta lalace. Don lalacewa wani a shiya za ta shafi waɗansu yara, lalacewa wata a shiya za ta shafi waɗansu yara 'yan mata. To da ba haka ake ba. Yadda nake ƙoƙarin in tarbiyyantar da 'ya'yana, haka nake ƙoƙarin in tarbiyyantar da 'yan uwana musulmi, domin a tafi ɗai, kowane ya gane muhimmancin magabaci, kowane yaro ya san girman magabaci. Da babanka zai aike ka, wani kawai zai haɗu da kai ga hanya kuma ya aike ka, ba za ka ce babanka aike ka ba. Da laifi za ka yi a waje, wani ya ba kashi, ka zo gida kana kukawa, ya ba kashi, wani ya ba kashi, wani ya ba ni kashi. To lokacin ma za a ƙara maka, to wa za ka wa kuka da ka to kana kuka? Saboda sanin kima ta tarbiyya da sanin haƙƙin zamantakewa. To yanzu ha, gaskiya yanzu ba haka muke ba. Yanzu in ba a yi hankali ba, yanzu nan ƙaninka kai namiji, ɗanka ya yi laifi, ƙaninka ya ba shi kashi, to in ba hankali matarka za ta ji tana gaigaya maganganun da ba su kamata ba. Sannan baka da ikon haka yaro yana laifi kamar kai mai magana, sai ya ce ka sa mai ido, sai ce ko baban da ya haife shi bai mai magana ba, kai za ka yi mai magana a wannan lokacin da muke ciki. Tun yaushe ne tarbiyya za ta gudana? Shi masu wannan mugunyar tarbiyya, wa'inda ba manyan mutane ba su da kima gare su, addini bai da kima gare su, babu tarbiyya, shin su ne za su jagoranci wata al'umma nan gaba? Ko ko yaya za a tarbiyyantar da al'ummar da za ta tasowa yanzu? Matashi bai gyaru ba, shin yaya zai yi tarbiyyar ƙannan shi tukuna har ya aza su bisa ga hanyoyi na ƙwarai, ya aza su bisa ga turba ta addini? Ya ku matasa, tamassaku bi kitabi rabbikum, ku yi riko da littafin Ubangijinku, ku riƙe Alƙur'ani, ku karanci Alƙur'ani, ku fahimci Alƙur'ani, ku bi abin da Alƙur'ani ya ce ku bi a kan shi. Sannan ku nemi shiriya da shiryar manzo sallallahu alaihi wasallama, ku yi amfani da ita, ku yi aiki da ita, ku yi ɗabi'u irin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya rantse cewa innaka la ala khuluqin azim. Kai manzo sallallahu alaihi wasallam kana akan ɗabi'u masu girma, masu kyau. To ya kai bawan Allah, an turo manzo an ce kai koyi da shi, hatta da ɗabi'u manzo sallallahu alaihi wasallam an ce kai koyi da ɗabi'u ne, sai ka zama nagari, kuma sai ka samu tsira ranar alkiyama, kuma sai ka zama mai girma a idanun mutane. Riko da Alƙur'ani da ɗabi'u babu shakka dalili ne masu haifar maka girma a wurin Allah da kuma karimci a wurin mutane. Idan kai wannan, to za ka zama mai girma a garinku, za ka zama mai mutunci a garinku, za ka zama mai jagoranci a garinku, in kana tarbiyya. Kuma ka kasance mai so ga addini, kana son addini, kana aikata addini, kuma kana bi abin da addini ya karanta, kana bi karanta so malumman sunna. Idan ka bi wannan, za ka samu rayuwa mai kyau, ingantaccen rayuwa. Ba za ka samu kanka cikin waɗanda sun ka ɓata lokacinsu a banza ba, sun ka ɓata rayuwarsu a banza ba. Ya ku matasa na musulunci, ku faɗaka, ku halka daga makircin maƙiya. Makircin maƙiya su ne Yahudawa da Nasara. Kamanceceniya da ɗabi'unsu da aikinsu da maganganunsu Da dukkan abin da ya kama da su, bai naka ba ne kai musulmi, bai dace da kai ba kai musulmi. Matashi, bai dace ka yi ɗabi'a irin ta kafirai ba, waɗanda Allah ya ce ka ƙyamace su, ka gudane su, ka riƙe su maƙiya gare ka. To ya jama'a, idan muka dubi wangan lokacin da muke ciki yanzu, duk galibin ɗabi'un matasanmu ɗabi'u ne na maƙiyansu, ɗabi'u ne na arna maƙiya addinin musulunci. Abu na farko wanda za ka hararo, wani sahabi ko tabi'i ya yi aski ya raga wani abu tsakiyar kansa? Wani mutumin kirki ya yi aski ya raga wani abu mutumin kansa? Duk wani matashi da haka ya yi aski, kuma matasa za a ga matashi mai hankali, kai a ganin ka a jikin shi za a ga mai hankali ne, amma ka dibi kan shi ka duba gani. Wannan duk koyi ne da 'yan ƙwallon da suke amfani da su, 'yan ƙwallon da suka jibinta su, 'yan ƙwallon da sun ka ɗauke su masoya. Don wani da ka ɓaci ɗan ƙwallo ƙila gara ka ɓaci baban shi, da ka ɓaci wani ɗan ƙwallo na tim ɗinsu, to gara ka ɓaci baban shi. Wani haɗari ne irin wannan? Wace dabirta ta irin wannan? Son ka da kafiri haka riƙe ɗabi'un shi, ka yi amfani da ɗabi'un shi. Ya ku samari, ku faɗaka, ku lura, ku dawo ku yi ɗabi'u irin na addinin musulunci, ku yi kamanceceniya irin ta mutanen kirki ko ku zan mutanen kirki, domin ku ne al'ummar gaba, ku ne jagorori gaba, ku ne masu tsawatawa gaba, ku ne masu karantarsuwa gaba. To idan kuka lalace, to in ba a hankali ba baya sai ta lalace. Domin manya-manyan malumman da suka tsufa suna ragewa, suna mutuwa. In ma ba mutuwa to akwai tsufa, babu zuwa yawo ko ina. To kai matashi fa, idan aka waye gari matashi babu addini, babu karatu, to wane ne zai jagorancin al'umma? Sai ka samu ma jagorancin al'umma dabirtattu ne, babu addini gare su, sai su aikata duk abin da suke so, su ja al'ummominsu ga duk abin da suke so. Wannan na daga ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu wani haɗura na wa'yansu da suka riƙi jagorori babu fahimta addini a cikin zukatunsu, babu fahimta addini a cikin ƙwaƙwalensu, sai dai fahimta ta turawan yamma. Sun bi ra'ayinsu, sun bi al'amuransu, sun bi al'adunsu, sun bi ra'ayinsu na duk yadda za a wa musulunci. Don wanda bai karanci musulunci biya kuyi jama'a, bai karanci musuluncin ba, bai san abin da a musuluncin ba, yaya zai ba da kariya ga musulunci? Babu yadda zai ba da kariya ga musulunci wallahi. Duk wanda ya zama ɗan boko zalla, addini bai riga ya cikin zuciyar shi ba, kuma babu fahimta addini a cikin shi, za ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, ya ce a'a, ai layi ne kaza ko kaza kaza, haka amda ce. Ko Allah ya yi magana a cikin Qur'ani sai ya ce ai to ai ga abin da ya ce masala, ga abin da aka ce, ga abin da ya ce. Wannan ga musulunci bai dace ga musulmi ba. Kana musulmi, Allah ya halicce ka kana musulmi, kuma ya halicce ka don ka bauta mishi, kuma ya turo maka mai karantar da kai. Amma kai watsi da karanta suwa ta yi kabbe karanta suwa maƙiyanku, maƙiyan addinin. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am. Saboda wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsawatawa ga matasa, su ce su yi tunani, su yi lura, su duba, su yi riko da lokacin da Allah ya sa suke a cikin shi, su yi riko lokacin da suke cikin shi, su riƙe addini, su karanci addini, su yi ma'amala ta addini, su yi ɗabi'u irin na addini, duk inda za ka same su a wurin addini. To idan suka yi wannan, to babu shakka za su samu girma a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma za su samu karamci. Hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce igtarib hamsa qabla hamsin, karibanci abubuwa guda biyar ya kai matashi da abin da ya kama da shi kafin biyar. Kai amfani da abubuwa guda biyar su zama abin lura gare ka, abin tunani gare ka, abin izina gare ka, abin da za ka kula a gare su, ka aikata su kafin biyar ɗin su same ka. Abu na farko, Sai aka fara da samartaka. Shibabuka, samartakarka, kana matashi. Shin wannan zamanka kana matashi, yaya ka kasance a cikin addininka? Ka zo gaban malami, malami ya karantar da kai sunna, ya karantar da kai ibada, ya karantar da kai alƙur'ani, ka karanci alƙur'ani, ka iya karatun shi yadda an ka saukar da shi, ka san ma'anonin shi, ka fahimce shi, kana aiki da abin da yake karanta suwa, ka karanci hadisi, an karanta maka, ka fahimce shi, sannan ka fahimci abin da hadisin yake karanta suwa, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan. Ya ce ka yi amfani da ƙurciyarka ƙabla haramika, to ka sani tsufa yana nan tafe. Yi amfani da ƙurciyar da Allah ya baka, kana da lafiya, kana da ƙarfi, kana da faraga, yi amfani da isa a wurin ɗabbaka addini wanda Allah ya halice ka don shi. To ka yi amfani da wannan kafin tsufa ya zo. Ka yi ƙurciya ta kirki, rayuwa ta addini, rayuwa ta son addini, rayuwa ta son masu addini. Wallahi ba za ka yi tsufa na ƙasƙanci ba, ba za ka yi tsufa na wulaƙanci ba, ba za ka yi tsufan da za a yi dariya ka ba. Na'am, wa sihhatika, kuma ka yi amfani da lafiyar da kake cikinta. Sai ka ɗauki yanzu yau yinga, yau Juma'a, kana cikin ƙoshin lafiya. To wannan lafiyar da Allah ya baka ta yau gani na Juma'a, a ina ka sata? Mi ka yi amfani da ita a wajen addininka? Saboda mi? Kabla sakamika, kafin rashin lafiya, don shi yana zuma baka tatal, baka sani ba. Wani rashin lafiya ya zo mai, zai shekaru gida zaune, komi ba a yi, haka Allah ya jarabce shi. To kaga yanzu ka yi amfani da lafiya, ka yi addini, ka girmama addini, ka yi aiki da addini, ka so addini, ka so masu addini. To yanzu kai matsayin da kake kana rashin lafiya, yanzu ba za ka samu matsala a wurin Ubangiji da ya halicce ka ba. Don mi? Ya san lafiya da ya baka, ka yi amfani da ita gwargwado, saboda yanzu ya jarabce ka rashin lafiya. Duk abin da kake yi na lada a lokacin da ba kana cikin ƙoshin lafiya, yanzu kana jin takaicin baka da lafiya, balle ka aikata wancan alkhairi, to za a rubuta ma da ka aikata. Don shi ya jarabce ka da rashin lafiya. Yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Wa ginaka, wadata da Allah ya baka ta kuɗi, ta ƙarfin jiki, musamman ta kuɗi, yi amfani da ita, sarrafa kuɗin nan naka wa'inda Allah ya baka, kuma ya ce ka sarrafa su inda ya ce ka sarrafa su. Ba ka yi amfani da abin da Allah ya baka na arziki ba a wajen saɓa ma Allah. Ba ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka ba a wajen saɓa ma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don me? Ko dai baka mutu ba, ba mamaki talauci ya zo, zai zo gare ka, sai a ce tsohon mai kuɗin nan, kaga yanzu ka zama tsohon mai kuɗi. To Allah ya amshi abi ne. To in ya amshi abi ne, ya san lokacin da ya baka ka taimaka ma addini ne, ka taimaka ma bayan Allah, ka taimaka ma marayu, ka taimaka ma gajiyayi, ka taimaka ma marasa lafiya a asibiti daban-daban. To yin sakamakon wancan aikin zai bi ka lokacin da kana cikin talauci, matuƙa ka riko da addini, kuma har zuwa kabarinka, kuma har zuwa ranar alƙiyama. Wa faragika, da lokacin da kake ciki a yanzu nan, kana cikin lokaci, lokacin da Allah ya baka, baka da ɗawainiya, baka da nauyin kowa, ba mai zuwa ya ce ka bashi, ba a zo a ce sai kayi kaza, sai kayi kaza. To yi amfanin daman da Allah ya baka, daman nan da Allah ya baka ta lokacinka, yi amfani da ita kabla shugulika, kafin shagulgulanka. Yanzu baka da mata, kai matashi, amma ka ɓata rayuka ga banza, babu taka addini, ka zauna hira ɗan ƙwallo kaza, tim kaza yayi kaza, wani kaza yayi kaza, ka zauna ka ɓata lokacinka da kallanci wannan, ka shiga wannan tasha, ka shiga wannan tasha, ka ɓata dare, kai ba karanci aya ko guda cikin Qur'ani ba, ba ka karanci hadisi ko guda cikin Qur'ani ba, amma ka ɓata awa 10 ko awa 20 da kana kallace kallacen wayoyi ko ka tsira TV gaba gare ka, yini ya wuce. In ba a sa'a ba, ba ka karanta ayar Qur'ani sai cikin sallah. Sallan ma in ana cikin ƙwallo, je ka kalli yadda ake yin ta, ai sauri a bubbuga a wuce, ka a cikin ɗinsu bai sani ba.
Wannan wallahi hasara ta matashi, babbar hasara ta, baka hasara ta gare ka. Wallahi dawo ka riƙe addini. Riƙe addini shine lokacin da kake ciki, yi amfani da shi kafin rashin lokaci. Damarka ko faragarka, kana cikin wata dama yanzu, kowa baka da ko mata, to an yi mamata ga ɗa guda, wata sai ka zama ɗa biyar. Kaga yanzu ta abin da za a ci da yara za a yi, ba ta abin za ka je ka nemi addini ma ga wani. Saboda matashi, yi amfani da wannan. Wa hayatika, haka kuma rayuwar da Allah ya baka kai ɗan adam, Allah ya raya ka. To wannan rayuwar ka sani za ta ƙare kuma za ta kubce kowane lokacin da Allah ya so za ta ƙare. To yi amfani da ita a wurin ɓabbaka addini na naka har yanzu ne, kabla mat, kafin mutuwa ta zo maka, don mutuwa za ta zo maka. Hadisi ya zo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce sab'atun, mutum bakwai, siffofin ayyuka na mutum bakwai, yadhilluhum Allah fi dhillihi yawm al-qiyamah, Allah zai sa su cikin inuwa ta ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah shi kaɗai adda wannan inuwa. To su wane ne? Wace siffa ta cikin mutum bakwai ɗin ga? Sai an ka fara da imamun adil, shugaba adili na kirki mai kula da haƙƙin waɗanda yake shugabanci, kowane irin shugabanci, tun daga nagari na shiya ko nagari, kansala, ciyaman, gwamna, kowane irin shugabanci an ka baka kai adalci kamar yadda Allah ce gwargwado, Allah ya sani, kai ka sani, kai iyakayinka, to za ka zama cikin masu wani inuwa. To in baka shiga wani inuwa ba, sannan ba abin da zai kuɓutar da kai daga azaba Allah sai adalcin tsakaninka da waɗanda kake shugabanta. Adalcinka, kiyaye haƙƙinsu, mutuncinsu, dukiyarsu, rayuwarsu, lahiyarsu, duk yana a gare kai shugaba. Ka tsara wannan, in ka tsara wannan to za ka samu siffa cikin masu shiga wannan inuwa ta Allah ranar alkiyama. To in ba kai ba, ba za ka samu ba. Sai ka zama cikin waɗanda za su tsayu a gaban Allah ranar alkiyama, waɗanda zufa tsanani ya kai tsanani, wasu zufa ma ya kai musu gabaki, ya yi musu lijami. To ina mafita? Ka baro mafita daga can duniya, can ne mafitar take, to baka neme ta ba, sai yaya? An karantar da kai, an fahimtar da kai, ka ji, ka gani, ka saurara, kaga babu wani hanzari gare ka kenan. Na'am, ya ce wa shaba nasha fi ibadatillah, da saurayi matashi wanda ya rayu yayi samartaka a wurin bauta ma Allah, a wurin ibada Allah mai girma ɗauka, a wurin da'a ga Allah, yana riko da Qur'ani, yana riko da hadisi, yana riko ga duk abin da aka ce ya riƙa na addini, yana kuma riko da ladubba na musulunci. Sannan ya kame rayuwa ta daga sha'awar duniya da jin daɗin duniya. Ya ka ce sha'awar duniya, jin daɗin duniya sun ƙunshi zinace-zinace da ire-irensu. Ba wai Allah ba ka arziki ka ci abinci mai kyau ba ko gida gida mai kyau ba shi ba. A'a, ya kame kai ne, ya kame rayuwa ta daga dukkan wata sha'awa ta rayuwa wadda za ta kaɗa shi wutar jahannama. Ya riga ya kare kanshi daga wannan. Sannan kuma ya hana ma zuciya ta son ranta daga abin da kullun zuciya take umurta ɗan adam ya aikata na mugun aiki. Zai yi ƙoƙari ya kange ta. Kullun zuciya za ta inna nafsa la'amaratun bisu illa man rahima rabbi. Kowane lokaci zuciya za ta umarci ɗan adam yi kaza, yi kaza, amma zai roƙi Allah ya kare shi, ya kange shi daga aikata wa'annan miyagun ayyuka. Ya kuma tasan musulunci, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ribanci ƙurciyarka da rayuwarka da ƙarfin da Allah ya baka a wurin aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi tun gabanin baka ce ya Allah ka dawo da ni duniya ba. Rabbir ji'uni fa yaqulu laka, sai a ce kalla, a'a, babu. A da a mai da ka duniya ka gyara, babu, ta riga ta ƙare.
Zaman duniya ya riga ya ƙare, yanzu kana anan, kuma abin da ka aikata ma kanka kowane lokaci za ka same shi. Fa'iddu jami'an ya shabab, ya ku matasa, to yanzu ku yi tattalin amsa wadda za ku ba su a ranar alkiyama na ka bar rayuwarka ta tafi banza a banza. Ba abin da kake in ba ƙwallo ba ko ayyukan banza, kai na shiga TikTok, kai na shiga Facebook, kai na ko'ina, baka da wata rayuwa. Ƙur'ani ba lokacinka ba ne, sallah ma sai ƙila ka ga dama ka tashi ka yi ta. To ka tanadi amsa wadda za ka gaya wa Ubangijinka akan abin da ya hana ma addini. La ta'tazirul yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Babu hanzari, kawai za a saka maka abin da kuka aikata a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ce lalas'alannahum ajma'i, wallahi sai mun tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya'malun, ga duk abin da suka aikata a duniya. Fa aina antum ya shababul muslimi, wai ina kuke, ina hankalinku yake, ina tunaninku yake, ya ku matasa na musulunci? Magana Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'anda suka imani da Allah, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Kar ku riƙi maƙiyanku, maƙiya addini, masu gaba da addini, masu gaba da musulunci, masu gaba da musulmai, masu gaba da aikin da musulmi suke yi, ku riƙe su maƙiya, masoya. Kar ku kuskura ku yi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku riƙi maƙiyanku, maƙiyin addini, maƙiyin Allah, maƙiyin musulunci, yanzu ka ce kai shine masoyi gare ka. Allah ya ce to kakka yi, an tsoratar da kai, an faɗakar da kai, kakka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, amma in kun kasance mu'mini na ƙwarai kuke. Matashi ku sani, tun daga shekarun balaga har zuwa shekara 40, kowa ya san abin da yake aikatawa wanda ba daidai ba, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Matasa, idan ba ku yi karatu yanzu ba, shin nan gaba addinin rushewa za shi? Saboda an walakantar da addini yanzu, karatun ma yanzu ƙauyanci na. Ka je makarantun mun islamiyya, ko rashin taimakawa diga masu kuɗi ko ku yaya, duk ɗalibin da ya taso yana karatu an wanke mai, to me zai tsaya ci islamiyya? Ina zai samu kuɗi? Dole sai ya je kasuwa. To an waye gari yanzu ba malamai masu karanta su a makarantun ne. To addinin ƙasa za shi kenan, addinin rushiya za shi kenan. Don me? Don makarantun nan galibin su an sake su, ko kuɗin sati iyayen yara ba su biya, kuɗin tam ba a biya. Amma kuma duk safe sai ka ci ka ƙoshi, sai ka yi lalurori, an ko sai an ɗinka ma yara. Amma kuma 2,000 na tam ko ₦100 na sati, su uban yaro zai ji baƙin cikin biya don a karanta da ɗan shi. To a waye gari babu kuɗin. To wani matashi ne gashi da mata da yaya zai tsaya kuma shekarun da sun? Ya ku jama'a bayan Allah, ma kawo wannan mu adalci, mu tashi mu taimaka ma addinin mu, sai Allah ya ɗaukake mu, Allah shi kare mu, Allah ya so mu kuma. Duk lokaci ya kuma akwai saura, amma a nan dai za a tsaya insha Allah. Gwargwadon abin da ya sauka, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu ga dukkan abin da za mu yi talala ga addini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wato ya gafarta mana zunubanmu da dare da rana. Ubangiji Allah, ka shirya sa mana matasanmu. Ya Allah, ka aza su akan hanya ta daidai. Matasanmu maza da mata, Allah ka nuna musu hanya ta ƙwarai su bi ta, ka ba su ikon binta. Allah, muna roƙo gare ka, wannan fitintunu da ke taso, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana kariya a kansu. Allah, ba mu iya magani sai ka. Allah, mun dogara gare ka. Allah, mun kaskanta da yawan gare ka. Allah, kai mana maganin wa'annan. Allah, duk mai hannu da wannan in yana rabon shi da Allah ka shirya shi, in bai da rabo da su da gina da na dashi, Allah kai mana maganin su. Allah kai maganin waɗanda sun ka gabace su. Allah, ba su buwaye ka ba, ba su fi ƙarfin ka ba, abincin su gare ka shiki, mulkin su gare ka shiki. Allah kai mana maganin su. Allah ka tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki namu da kuma sauran garuruwanmu. Wa'inda aka hannu wa'incan makiya, Allah ka kuɓuto su, Allah ka kuɓuto su. Wa'inda Allah ya karɓa rayuwarsu a ƙarƙashin wannan, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, ka cikin su, kai musu rahama. Wa qumu ila salatikum rahimakumullahu subhanahu wa ta'ala.